Ina so amfani da wannan dama kaf al'ummar jihar Jigawa tare da su. Duk wanda ya san ba a bashi kuɗin eja ba, tsohon ɗan jam'iyyar PDP na lashi takwabi ya kawo min tag ɗinsa da sunansa, da insha Allah za mu shirya takardu, za mu tafi kotu domin karɓowa waɗannan kuɗi.
Shi yasa nake kiran himayan gwamna, kuma mayan gwamna ai baya gwamna. Ni ina tabbatar ma ba na so in rantsuwa a nan, amma Mustapha shi da gwamnan Jigawa har abada haihatan haihatan.
Kawai wani salo ne na kar a taimaki talaka, wani salo ne na kar mutane su ji daɗin gwamnatin APC, wani salo ne na kada a nuna wa gwamnatin jihar Jigawa cewa akwai matsalar rashin ma'aikata a asibitittuka.
Mai girma gwamna ya yi abin da ya dace. A baya irin wannan ibtila'in ya faru, an samu kuɗaɗe ba ma a iya jihar Jigawa, a jihohi da dama zaka ga ba a sauke wannan nauyi.
Wannan shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Waje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da ƙudurin ci gaba da hada-hadar ɗanyen man fetur da naira a matsayin wani ƙuduri da ya shafi ƙasa baki ɗaya da nufin bunƙasa tattalin arziki da ƙananan masana'antun da ke gida tare da samar da daidaito da rage yawan buƙatar kuɗaɗen waje. Batun cinikin mai da kuɗin Najeriya dai wani mafarki ne na samun saukar farashinsa, musamman ma ganin yadda lamura ke ci gaba da yin hawa da sauka, ciki kuwa har da farashin ganin a cikin gida Najeriya ne ake tono wancan mai da kuma tace shi. Amma kuma duk da haka yana neman gagarar 'yan ƙasa saye tare da ta'azzara harkokin sufuri har ma da zumunci. Da sai da mafi yawan mutane suka karkata ga wannan ɓangare na batun man fetur tare da bayyana damuwa game da yadda ya ƙi sauƙi, sai muka jiyo ɗalibi mai nazarin siyasar duniya Alhaji Bashir Hayatu Jantile na bayyana wani abu da ya gano na cewa an bar yankin arewa a baya yayin da sauran sassan ƙasar nan kuma suka yi nisa wajen cin gajiyar abu.
Da sama da shekara ɗaya 'yan kudu suna enjoying, amma ɗan arewa bai sani ba. Wato maganar iskar gas nan da ake yi ta mota CNG, ɗan arewa san bai santa ba. Amma yanzu idan ka sha iskar gas ɗin ta naira 3,000 za ka yi tafiya kilomita 150, amma yanzu daga Zaria zuwa Kano kilomita 120 ne, sai ka sha man 30,000. Horrible. A Lagos kawai gwamnatin Bola Tinubu ta yi santa ta CNG ɗin nan guda 68. Babu a Kaduna, babu a Jigawa, babu a Kano, babu a Katsina, babu a Zamfara, babu a Sokoto, babu a Keffi. A Ibadan gwamnatin tarayya ta yi CNG santa guda 18, babu ɗaya a Adamawa, babu a Taraba, babu a Bauchi, babu a Gombe, babu a Maiduguri, babu a Yobe. A jihar Delta gwamnatin tarayya ta yi CNG santa ɗin nan guda 11, babu a Neja, babu a Kwara, babu a Kogi, babu a Benue, babu a Nasarawa, babu a Plateau. Mu yan arewa 'yan Najeriya ba ne. Abin ba da ake tunani na kama da karya da ƙarfi, sai Allah yadda ake komai. Shikenan yanzu mu ai ta jamma ana jagaba, amma dan arewa bai san ana an sashi a gaba a jashi ba. Akwai bala'in da ya wuce wannan. Sai ka je ka sai omo a Lagos naira 1,000, ka siye shi a Kano naira 4,000. Me isa? Saboda fetur muke sha. Najeriya kawai ta wasu mutane ce. Ya kamata ku yi kuduri ku ceci mutane. Wannan abin da mukawalan da kuke kai fa temporary ne, kan ku je wasu sun je, gobe wasu ne. Sadaka bala'in da zai samu mutum ya zai shafi babanka ko babanka ko ɗanka ko ƙanin matarka ko uban matarka da kai dai, ko da gida kake da shi a Dubai ko a Ingila ko a Amerika, kana da yan uwa. Sadaka wannan abu ba da ka na faɗa ba, ka je ka shiga website ɗin ka duba pci.government.ng, za ka ga wannan rabon. Za ka ga Lagos tana da 68, za ka ga Ibadan suna da 18, za ka ga Delta suna da 11, ko dai babu a arewa. Wallahi idan kuka ɗauka abin nan wasa, wallahi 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 tallahi talakan arewa kada a ƙure shi, ba kyau.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan. Idan muka danin jihar Jigawa kuwa, za mu faro ne da kalaman Yahaya Harka na jam'iyyar PDP wadda ke jan hankali ga wasu shugabannin gwamnatin jihar da ke yin abubuwa tamkar mulki ba zai kare ba ko kuma ba shi da wa'adi, musamman ma wasu abubuwa da ya ce ya ji suna faruwa a ɓangaren lafiya.
Ina jan hankali ga mutanen da suke mulki a jihar Jigawa, musamman 'yan jam'iyyar APC, domin kamar yadda muka jiyo kwamishinan lafiya yana wasu maganganu a wata kafa ta yada labarai a jihar Jigawa, magana mai kama da barazana ga mutanen da suke taimakon al'umma, magana mai kama da barazana cikin izza ga mutanen da suke kyautata wa mutane, duba da ganin asibitittukan jihar Jigawa babu likitoci isassu. Hakan ta sa suka samu dama suke zuwa suke jibintar lamarin mutane don su tabbatar da me yake damun al'umma. Amma mun ji wannan kwamishina, maimakon ya ba wa gwamnati shawara kan cewa ya za a yi a kawo ƙarshen rashin ma'aikata a asibitittuka, ka maimakon ya ba wa gwamnati shawara kan cewa ya za a yi a kawo ƙarshen rashin magani a asibitittuka, maimakon ya ba wa gwamnati shawara kan cewa ya za a yi talakan da yake jihar Jigawa idan ya je asibiti ya ga likita cikin sauƙi ya samu maganin da zai sha, sai muka ji shi yana magana mai kama da wai zai nuna wa cewa ma shi baya tare da wannan layin.
Amma baka faɗa mai sauraro abin da yake nufi ko kake nufi ba.
Mu kuma a matsayin mu na 'yan jihar Jigawa ba za mu yarda mutum ya zo yana cikin gwamnati yana cin mutuncin talaka ba. A matsayin mu na 'yan jihar Jigawa ba za mu yarda.
Amma wani zai ce a matsayinsa na shugaba watakila shi ya fi ka sanin abubuwan da ke gudana.
Maganar ita ce kawai wani salo ne na kar a taimaki talaka, wani salo ne na kar mutane su ji daɗin gwamnatin APC, wani salo ne na kada a nuna wa gwamnatin jihar Jigawa cewa akwai matsalar rashin ma'aikata a asibitittuka. Mu kuma idan aka ɗauki wannan layin, an zo layin da za a jiyo muryoyinmu, an zo layin da za a ji mu muna ba da shawara, domin mu duk abin da zai taɓa talaka kai tsaye ba za mu yarda da shi ba, ba za mu zuba idanu ba. Ya zama wajibi mu zo mu nuna wa kowaye mai irin waɗannan kalaman, ya zama wajibi mu zo mu yi masa hansu firi don ya tabbatar da cewa muna kallon sa. Kuma a layin jihar Jigawa ina mai tabbatar maka duk abin da zaka ga jam'iyyar APC ta yi, in dai wannan abin wannan zai taɓa mutuncin talaka ne, tana ƙoƙari ta ba da gudunmawa akan wannan abin. Amma abin da zai zama sabanin haka wannan talaka zai ji daɗi, ina mai tabbatar maka ƙoƙarin su ya za a yi su dakushe shi.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Kwada shi ma na Maliya mai nama kalubalen da ya shigo da shi ya tattara ne ga fannin lafiya baya ga sauran tsokaci da aka saba jinsa yana yi lokaci bayan lokaci, musamman ma wasu abubuwa da suke faruwa a babban asibitin Dutse kamar da za ku ji daga bakinsa.
Gwamnatin jihar Jigawa mun ga ta ɗauko ɗan gyare-gyare a janaral asibiti, ma'ana ɓangaren lafiya. To amma fa ta tuna a alwalar akwai lamba, saboda in ka ɗauko ɓangaren bewa yara magani kyauta, gwamnatin jihar Jigawa ta gaza ta nan, domin lokacin jam'iyyar PDP, lokacin ƙwararru gwamnatin Sule Lamido, magani kyauta ne a kowane asibiti da yake janaral a jihar Jigawa.
Amma wani zai ce su ma fa suna wannan tsari, sai dai kawai dai a ce ba za a yaba musu ba saboda hamayya.
To ai idan ka ɗauka daga wata 3 zuwa yau babu magani kyauta a janar asibiti, amma muna buƙatar gwamnatin jihar Jigawa ta gaggauta kawowa magani kyauta domin gina rayuwar al'umma da lafiyar al'umma. Domin in ka kalli ɓangaren likitocinmu, ba mu da likitoci yanzu a ƙasa, sun tafi inda za a riƙe su, domin gwamnatin jihar Jigawa ta kasa riƙe likitocin da muke da su.
Amma duk ƙoƙarin da gwamnatin take?
Ai ƙoƙari a gun gwamnati ta kula da lafiyar al'umma. Yau idan ka zo ka kalli fulawa da take cikin asibiti na janaral, sai ka sa mata, sai ka kyatta mata ashana ta kama. To saboda haka muke kira ga gwamnati ta kula da lafiyar al'umma, saboda al'umman nan su ne gwamnati, kuma su suka zaɓi wannan gwamnati. Idan ka ɗauko ɓangaren fansho na ma'aikata, 'yan fansho har yanzu nan gwamnati ba ta yi musu ƙari ba, wanda yake a doka ta aikin gwamnati yanda za ka bai ma'aikaci haka za ka ɗan fansho ƙarin albashi.
Wai yaushe na Maliya ya zama ɗan fansho ne?
Kaga aini ɗan jihar Jigawa ne, kuma ina magana ne akan hakkuna na al'umma. Ina yabawa iyayen gidana ɗan jam'iyyar PDP wanda suke kare mutuncin jagora Sule Lamido da irin su Alhaji Ibrahim Halimbe da shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Jigawa da shugaban mazaɓar Katika, wanda yake wayannan mutane jarumai ne, da 'yan jam'iyyar PDP ku ci gaba da yin haƙuri domin kar ku biya mutane 'yan sari waɗanda suka karɓo kwangila daga gurin Wike.
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP kenan. Har yanzu da cikin jam'iyyar PDP da wutar rikici ta fara kamawa tsakanin ɓangarorin nan guda biyu, sai dai kuma zargin hana wasu daga cikin agent ɗin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar a zaɓen 2023 kuɗin aikin da suka yi. Akan hakan ne Alhaji Aminu Nuhu Jahun na jam'iyyar NNPP ke cewa zai jagoranci kwamitin kwato musu haƙƙinsu. Ga dai shi da bakinsa kamar da za ku ji.
To wani takaddama dai ba mu san macito ba sai miya ta kare. Dukkaninsu sun yi bayanai, su ɓangaren da suke so su karɓi jam'iyya sun yi bayanai, mun saurare su. Su ma ɓangaren da suke cewa su ne masu jam'iyya wadda suke tare da Jagoranmu na da Alhaji Dr. Sule Lamido, su sun fito sun yi jawabi. To ni abin da nake so in ce a nan, shugabannin da suka tafi, wadda na ga alamu kamar an yi sababbin shugabanni a jam'iyyar PDP a halin yanzu, to yana so in sanar da na da da suka tafi akwai sauran rina a kaba. Ni a yanzu ni ne shugaban kwamitin karɓowa kuɗin ejen ɗin da suka cinye a zaɓen gwamna da aka yi na shekara ta 2023. Ina so amfani da wannan dama kaf al'ummar jihar Jigawa tare da su. Duk wanda ya san ba a bashi kuɗin ejen ba, tsohon ɗan jam'iyyar PDP na lashi takwabi ya kawo min tag ɗinsa da sunansa, da insha Allah za mu shirya takardu, za mu tafi kotu domin karɓowa waɗannan kuɗin ejen a gurin tsofaffin shugabanni.
Wanda zai ce kamar kun shiga shar ba shanu fa.
Babu maganar shiga shida ba shanu, ai hakki ne aka yi kuma sun cinye kuɗin ejoji na mutane. Kuma yanzu an zo an sauke su, dama dai ba shugabanni ba ne, dole sai sun dawo da wannan kuɗi. Sai dai idan waɗannan ejoji sun ce sun yafe wannan kuɗaɗen nasu da aka basu, wannan babu shi, babu laifi, babu yadda za a yi ka je ka nemi hakki ga wanda ya ce kuma mai hakkin ya ce ya yafe, mutuƙa ba a yafe ba.
Takaddamar ce ku kuke murna da ita ba, shine kuke nema ku ƙara musu wata barakar ko ku buɗe wata ƙofar ta daban.
Ai babu takaddama, babu magana munna, magana ce ta adalci. Dole ya shugabanci idan ya adalci Allah zai taimake shi. Duk wanda ya shugabanci daga kan shugaban kasa abin da ya kasa ba ma jam'iyya ba, in bai adalci ba ya san ƙarshen sa kurkuku. Dole sai an kai shi kotu, kuma dole sai ya saurari abin da kotu, kuma dole sai an daure. Yau an daure shugaban kasa ma, balle tsofaffin shugabanni suka cinye kuɗin ejan. Wannan mai sauƙi ne. Wannan insha Allah duk wanda yake dan Jigawa domin ya zama izina ga sauran jam'iyyu, duk wanda aka bashi kuɗin ejan bai bayar ba a wannan karan Allah da sai ya bayar ko kuma ya tafi kurkuku.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun jigo a jam'iyyar NNPP kenan. Shi kuwa Babawo Kazaure zuwansa wannan fili na da alaƙa ne da tsohon ra'ayin nan da aka san shi a kai, wato dai nuna hamayya ƙarara kuma kai tsaye ga tsohon ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar Alhaji Mustapha Sule Lamido.
Ke kira duk wani ɗan PDP na asali, ba za mu kasa ba, yaƙi ya same mu ba zama. Abin da zai baka mamaki, na ya faɗa, ni na san Mustapha, na san Mustapha 2006. Ina shagon Mustapha yake, ina kantin Mustapha yake, me sana'arsa? Kuma idan Mustapha hi ɗan siyasa ne, ya fito ya ga me ya taɓa. Ai ka gani, na yi sakataren jam'iyya, na yi PRO a jiha, na yi kaza, na yi legal advisor. Mustapha me ya taɓa yi? To ina gaya ma,
Amma ita siyasa misali ba wata aba ce da kundin tsarin mulki ya ba wa mai son yin ta damar sai ya cika wasu sharɗa kafin ya fito neman duk wani matsayi da ya kamata ya fito ba.
Na gaya ma, ba abin da za ka tunkara sai ka san shi. In baka san abu ba, kwaɓa za ka yi.
Shi bai san shi ba, bai san shi ba.
Bai san shi ba. Shi yasa nake kiran himayan gwamna, kuma mayan gwamna ai baya gwamna. Ni ina tabbatar ma, ba na so in rantsuwa a nan, amma Mustapha shi da gwamnan Jigawa har abada haihatan haihatan ba zai taɓa cin gwamna a jihar Jigawa ba, ni na gaya ma.
Saboda ba zai zaɓe shi ba.
Ba ne ba, bai tsaya takara ba na gwamnan, ya ci, a ya ci.
Adama ba dole ka tsaya sau a lokacin da ka tsaya sau ɗaya aka ci suka ci a wani lokacin ba.
Mutanen Jigawa tsaya shi waje, mutane masu daraja da kima, mutanen jihar Jigawa ba za su yi Mustapha ba, ba sa yi.
Fa a ce Babawo sun sa masa ido ne ko ma ƙyashi ko hasada suke masa cewa sun ga ana ta karɓarsa dai inda ya je matasa suna cincirindo.
Jahilci. Kai yanzu Malam Aminu ya gudu ya bar shi, tawagan malam da ya ja, kuma yanzu ga tawaga ta Matawalle wani duk jihar Jigawa ba mai jama'ar Matawalle, ba mai kirkinsa, ba mai alherinsa.
Matashi Babawo Kazaure kenan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC da magoya bayan ta ke yaba wa salon shugabancin gwamnatin gwamna Malam Umar Namadin bisa abin da ya yi cikin azumi. Ga dai injiniya Yusuf Kuɗe.
Al'ummar jihar Jigawa suna godiya da irin abin da aka yi musu cikin azumin Ramadan. Mai girma gwamna, mun sani an yi ciyarwar azumi kuma mutane sun ji daɗi, suna godiya 100%. Da haka mai girma gwamna, muna godiya da irin abin da aka yi. Sannan muna godiya da irin sauke tallafi da aka yi a garin Majiya na ibtila'i da ya faru, aka samu sonsin ɗin kuɗi. Mai girma gwamna kai naɗa wakilci, kuma mutanen nan suka je suke zartar da hukunci akan abubuwan da ya dace. Mutanen nan suna godiya 100%. Kuma al'ummar jihar Jigawa suna godiya.
Amma wani abu ne da ya dace a matsayinsa na shugaba ya yi dama.
So abin da nake gaya ma mai girma ma Nura, mai girma gwamna ya yi abin da ya dace. A baya irin wannan ibtila'in ya faru, an samu kuɗaɗe ba ma a iya jihar Jigawa, a jihohi da dama zaka ga ba a sauke wannan nauyi. Mai girma gwamna da yake malami ne kuma ya san haƙƙin al'umma, ya fidda mutane zakwakure ya kafa, ya ce su je su duba al'amuran nan, duk wanda ya kamata a taimake akan wannan sabga da ta faru a taimake, kuma wannan abu ana yin sa akan tsari. Sannan kuma ina yabawa Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dutse Man Sibu, kai ma ka cancanci tutar yabo, domin tun da ka zo ka sa tsarin Dutse Local Gamma a gaba, musamman harkar ruwan sha. Baya da bayan wannan aka ɗauki ɗalibai aka fitar da su makarantu daban-daban don ganin sun sami ilimi.
Amma wani zai ce a matsayin su na zababbi waɗannan abubuwa dama su ne ya kamata su fi mai da hankali, ya kalli mataki ko kuma wakilci da suke da al'umma.
So duk abin da mutum ya yi dole a yaba masa. Mai girma shugaban karamar hukuma ya yi wannan abubuwa, kuma dole mu zo mu yaba masa akan abin da ya yi. Sannan baya da bayan wannan, mai girma ciyaman ya fitar da kayan tallafi irin su keken ɗinki, irin su injin ban ruwa, irin su injin faci da sauran abubuwa wanda mutane za su amfana a cikin azumin nan. Sannan mai girma shugaban karamar hukuma, wannan aikinsa ne, ba ƙaramin aiki ba ne, kuma mai girma shugaban karamar hukuma ya ɗauki wannan aiki, in Allah yadda zai ci gaba da aiwatar da shi a cikin karamar hukumar Dutse.
Injiniya Yusuf Kuɗai daga jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai wata ziyara da muka jiyo gwamnan matasa kana mai taimakawa gwamna na musamman, wato Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya kai, wanda ya ziyarci asibitin gwamnatin tarayya da ke Birnin Kudu. Kamar yadda za ku ji cikin ziyarar, akwai tausayawa da kuma tallafawa wasu daga cikin marasa lafiyar da ke wannan asibiti.
Yan uwa ma'aikatan wannan asibitin FMC na Birnin Kudu, zagayen wannan karo na 11 kenan a wannan karamar hukumar tamu, shekara 11 muna ziyartar irin wannan. Duba da yawa bisa al'ada wannan ƙungiya ta gwamnatin matasa, duk lokacin da muka yi ibada irin wannan na musulmi muka sauka lafiya, idan muka zo barka da sallah mukan ziyarci irin wurin wuraren tausayawa irin nan. Dole da gani a nan wurin ya zo ne ba don wani abu ba, domin larura ce ta kawo shi, ba don yana so ba, haka Allah yi. Sai dai mai addu'ar Allah Ubangiji sa ya zama kafara ga ta duka wani mara lafiya, domin sai ita rashin lafiya ta kan kankare zunubi, ko da tsinke ka su ya soke ka ji, Allah kan raba ka da wani abu wanda ba a ba ya son ka ji ka tada shi ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu, Allah sa min ibada mu lafiya, mun gama lafiya, Allah ya karɓa mana. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Mun san gwamnatin jihar Jigawa tana ƙoƙari, haka ta kasa, ba dan komai ba dan irin yunkurin taimakawa 'ya'yan talaka irin da kuma ba su tallafi akan wannan. Wannan yasa muka dage da bawa mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi goyon ba da haɗin kai da addu'o'i, musamman sassa sassa na karɓar addu'a, domin ganin ɗorewar mutunci da kima da kuma da samun kariya da kulawa, ba dan komai da aka samu yadda yake gogayya a cikin al'umma. Su wannan ya sa makara ƙarfin gwiwar jajircewa domin samun irin wannan ziyarce don tallafawa da taimakawa. A zan ƙara amfani da wannan dama miƙa godiya ga mai gidana Honorable Injiniya Magadawa Aliyu, duba da yiwuwar miƙa saƙonni irin wannan, da muku barka da sallah da ƙoƙarin da kuke don ci gaba da samun ɗorewar samun lafiyar ƙasa da jiha da kuma ƙaramar ko Birnin Kudu gaba ɗaya, da 'yan uwa dukkan maza da mata, fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya an gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya shiga lamarinmu, Allah kuma ya tallafa mana. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Mai taimakawa gwamna na musamman Alhaji Ibrahim Mango kenan. Gwada shi ma Anas Abba Ilyasu, guda daga cikin jami'an asibitin, ya bayyana jin daɗi game da wannan ziyara da gwamnan matasan ya kai.
Wannan tawaga ce ta farko da ta taɓa kawo ziyara irin wannan. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Abin da ya fara ɗauka hankali na inda na ganka duk tare da matasa. Ni kaina da kake gani na nan ɗan siyasa ne ni ma shugaban matasa ne a yankin mu. So alhamdulillah, duk inda na ga matasa ina jin daɗi. Ina so in ga matasa a cikin harkoki suna ci gaba, wanda da ba dan a ce kai matashi ba ne da wannan yunkurin da kake ba zai yi ba. So alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode maka kai ma da dukkan yan tawagarka. Wannan abin da kai ka yunkuro kake yi, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. A madadin shugabanni na FMC Birnin Kudu da kowa da kowa, muna ma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya tallafe ka, ya ƙara ma buɗi da dukkan yan tawagarka. Jama'a, salamu alaikum.
Daga wannan ziyara sai mu leƙa yankin Jigawa ta Arewa maso yamma don ɗauko kalaman Haruna Usman Sintilmawa da ke yaba wa sanatan yankin Babangida Hussaini Walin Kazaure bisa wasu tsare-tsaren ci gaba a yankin da sanatan ke samarwa, da kuma taya gwamna Malam Umar Namadi murnar abubuwa guda biyu.
Farko muna a madadin mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure, sanatan Jigawa Arewa maso yamma, muna mika saƙon taya murna ga mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCA a bisa murnar zagayewar haihuwarsa ta shekara 62 a duniya. Ko shakka babu wannan shekaru da mai girma gwamna yayi shekara ce mai ɗimbin tarihi yadda ya kawo sauye-sauye na cin gaba a siyasar jihar Jigawa. Sannan mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya tsaya yayi kaka, yayi uwa, yayi makarfiya a garin Abuja na ganin mai girma gwamna ya je ya karɓi lambar karramawa ta gidan jaridar Leadership. Wannan ko shakka babu mai girma Distinguished Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya yi abin yayaba, ko mai girma sanata ya nuna mai girma gwamna Abuja suna da ƙarfin faɗa na aji a cikinta, ko shakka babu. Wato Malam Aminu Uwa Shuwaje, yadda na ga hoton mai girma gwamna, na ga hoton mai girma sanata a haɗe, na ce lalle wannan tsatsan da ya aifi mai girma gwamna da mai girma sanata tsatso ne da a siyasar jihar Jigawa ba za a manta da tarihinsa ba. Wato tsatsan Alhaji Isa Gerawa da tsatsan mai girma tsohon gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar. Ko shakka babu mu masoyan mai girma Distinguished Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure muna miƙa saƙon taya murna ga mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCA bisa murnar cikarsa ta shekara 62 a duniya. Kuma a madadin mai girma Distinguished Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure muna addu'a yadda mai girma gwamna yake bulbula wannan ayyuka domin ganin ajandarsa guda 12 ta cika, shi ma mai girma sanata ya zo ya karkada takarda da biro yake shiga gwamnatin tarayya, ma'aikatu daban-daban yake nema wa 'ya'yan talakawa aikin yi. Ba abin da za mu ce mu a Jigawa North West da jihar Jigawa sai san barka.
Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim kenan. Magargari da kalaman shugaban ƙungiyar dalalan filaye da gidaje na ƙasa Alhaji Musa Kali Hotoro, wadda ke kira ga mambobin ƙungiyar game da wasu tsare-tsare da kuma yadda ya kamata a ce abubuwa sun kasance dangane da tafikarwar ƙungiyar a kowace jiha da ma ƙaramar hukuma domin kaucewa matsaloli da dai sauran abubuwa da ake ki.
Kullum abin da muke ta ƙoƙari shine a abubuwa irin wannan namu a inganta abun. Matsalar shine za ki ga su biya mutane an ce zo a yi wani abu zai haɗa kan al'umma, kuma a gurin tara tsaye tare abubuwa su bi yadda ya kamata a inganta sana'a, sana'a ce inganci. Gaskiya tsakanin Allah, musamman mu a nan arewacin Najeriya muna samun matsaloli nema a sa zai zama cewa mutum zai bayar domin ya zama cewa ya zama yana cikin ƙungiya kuma zai taimake shi, ya taimaki tafiyar da mu'amalarsa. Cikin malama Maryam mutum yana kuka, alhali mutum zai sana'ar nan zai samu kuɗi maƙudai, amma idan ka ce ga abin da zai rinka ba ƙungiya sun ce ta kuka. A yanayin da muke ciki yanzu abin da muke sai da fom ɗinmu na registration 4,000 ne, amma dai gaskiya bana mun ƙara 1,000 ya zama 5,000. Akwai kuɗi ake so duk wata a rinka karɓa, wanda kuɗin da muka rubuta a cikin tsarinmu da constitution ɗinmu shine za a rinka karɓa duk wata 2,000, amma Allah har yanzu ba mu fara karɓa kuɗaɗen nan ba. Amma muna fatan cewa idan Allah ya taimake mu da yadda sa nan da wata 2 ko 3 masu zuwa za mu gama head office ɗinmu na Abuja gaba ɗaya. Idan muka tare zai zama mandatory, zai zama dole duk wani wanda yake memba ɗinmu a Najeriya kowaye duk wanda sai gaba da wannan kuɗi, domin da shi a samu kuɗin shiga harkar tafiyar da ranar ɗin ƙungiyar da gaba ɗaya. Da haka wannan muna kira ga mutane zan masu gaskiya, masu amana, jajircewa ba don kuma domin a ci gaba da taimaka. Kuma duk wani wanda yake ba da gudunmuwa a gina gida to memba ne sai bai sa mutum da kan burkila, lebura ne, kafinta ne, iron bender ne, electrician ne, masu aikin POP ne, masu aikin block ne, masu aikin interlock, duk waɗannan memba ne masu siyasa a yan ƙungiya domin suna ba da gudunmuwa a tafiyar da harkar da ake, kuma suna shiga kowane ɓangare.
Gaskiya ne. Sosai.
Shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje Fandam na ƙasa Alhaji Musa Kale Hotoro kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.